Tima.
To jama'a masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa game da basu dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Shirin Siyasar Mu a Yau kan bankaɗo wasu mai batutuwa da suke faruwa a siyasance ko kuma matsalar tsaro da kuma tattalin arziki domin gayyato masana daban-daban waɗanda suke da ƙwarewa a fannin tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, gogaggun 'yan siyasa masu wato a masana falsafan siyasa domin tattaunawa da su a cikin shirin. Idan lokaci ya samu, muka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, suna na Abdul Fattah Hassan, jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau fa shirin na musamman ne, kasancewar batutuwan da mu tattauna batutuwa ne wanda suka ɗauki hankali, suka yi kuma yawo a manyan shafukan jaridun ƙasar nan, wadda kuma wasu ma har yanzu sun zama ababen tattaunawa tun daga makon da ya gabata har zuwa yau ɗin nan, ba su rabu da abun tattaunawa ba. To ina ganin za mu tattauna kenan. Idan lokaci ya samu, za mu tsallaka ƙasashen ƙetare mu jiyo wainar da take faruwa tsakanin wato ƙasar Amurka da kuma ƙasar Ukraine, inda shi shugaban ƙasar wato a Zelensky ya wato ya bakonci shi wato a Donald Trump, inda da aka samu musayar kalamai wanda ya ɗauki hankalin duniya da dai makamantansu, wanda ake ganin wannan shine karon farko da wani shugaba ya je ƙasar Amurka aka yamutsa hazo a irin wannan lokuta ɗin. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka da kuma shirin sai ya tsunduma gadan-gadan. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, a yau shirin ya karɓi bakoncin matashin dan siyasa kuma masani akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum, kuma dan siyasa wanda ake gwagwarmaya da su tun baya ba, kuma waɗanda suke gwagwarmayan kwatowa wato al'umma haƙƙinsu a ƙungiyoyi daban-daban, Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako. Honorable, barka da shigowa.
Barka, Abdul Fatah.
Muna yi maka barka da shigowar watan Ramadana tare da sauran al'ummar musulmi a faɗin duniya baki ɗaya. To alhamdulillah, a Honorable, bari mu waiwaya baya. A makon da ya gabata an samu kace da ce da kuma sabat juyata dangane da majalisar ƙasa ta shiga cikin wani hali wanda ta jima bata shiga irin wannan halin ba, kuma ya ce bata taba shiga irin wannan ba, musamman ƙarƙashin jagorancin shi shugaban majalisar ta 10, wato a Godswill Akpabio, tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom kuma tsohon minista wanda yake kuma yanzu sanata kuma shugaban majalisar dattijai din. An samu kace na ce tsakaninsa da wato ɗaya daga cikin waɗanda yake shugabanta, Natasha, wanda ta fito daga jihar Kogi, akan wato musayar wajen zama wadda abun ya kai ga hatsaniya. Ba a jima ba abun da ana ganin kamar ya wuce, ashe abun bai wuce ba, abun ya bar baya da ƙura. Aka hango ta a gidan talabijin na Arise ana tattaunawa da ita. Daga nan ta bayyana wasu maganganun da ya tada hankali mai hankali, ya kuma ganin cewar abun ya daddagula harkan siyasan ƙasa ga baki ɗaya, musamman a ta ɓangaren ta da ɓangaren sa shi Godswill Akpabio, domin ta zargi Akpabio da cewar yana cin mata mutunci da irin waɗannan abubuwa ne da cin zarafinta a bainar al'umma, saboda kawai ya nemi lalata da ita ne bai samu yadda yake so ba, kamar yadda jaridun ƙasar nan suka rawaito waɗannan maganganu da dai makamantansu. An ci gaba da samun abubuwa da yawa wanda har aka biyo cewar shi majalisar dattijan ya kira ta a cikin dare yana ba ta haƙuri dangane da wasu batutuwa. Akwai shi ma Bamidele, shi ma ya kira ta yana ba ta haƙuri saboda dai a kare mutuncin ƙasa din. Alhaji Atiku Abubakar ya kira domin ganin cewar an yi bincike kwakwaf. Shi ma Bukola Saraki ya yi kira da cewar a samu a yi bincike domin a tabbatar da abin da ake zargi, ko kuma in wankewa ne a wanke shi da dai makamantansu. Maganganu suna ta yawo. Menene fahimtar ka dangane da wannan rikita-rikita da yake faruwa a majalisa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah Madaukakin Sarki da ya ba mu ikon shigowa wannan gida a wannan lokaci.
Na'am.
Wato kamar yadda bayanin da muka yi kwanakin baya da kai, issue ɗin shi shugaban Majalisar Dattawan Godswill Akpabio, wato shi yana da wani problem nashi da yake da abin nan ɗinsa wanda bai iya controlling ɗin wani lokacin emotional anger ɗinsa.
Majalisar
Duk shugaban da bai iya controlling ɗin emotional anger yana da cikin problem ɗin da zai ringa facing a rayuwa.
Nashi shi a karan kanshi.
Yawa, shi karan kansa. Kuma a matsayinsa, kwanaki mun yi magana, a matsayinsa na shugaba, yana wanda yake number 3 citizen a ƙasa, ya kamata a ce yana kiyaye waɗansu abubuwan da yake yi da a furucinsa da yake yi a matsayinsa, saboda furucinsa da waɗansu kalamansa za su iya dabarta lissafin ƙasan nan gabaki ɗaya, a ɗauki wani abin da ba a taɓa tunani ba. Amma shi mutum ne wanda yakan yi magana bai taunawa, yakan yi magana da izza da isa da nuna shi kawai shi yana kan kujeran kawai, babu yadda aka yi da shi. Kuma bai san cewa akwai dokoki, akwai constitutional right da suka ba mutum dama da ya kamata ya yi abin da aka zaɓe shi ba. Dakatar da sanatoci da ya rinka yi, da su Abdul Ningi da su abin nan sauran abin Sanata Ali Ndume da sauransu, wato laifin mu ne da muka ba da wannan room din.
Sanata Ali
A constitution, zaɓenka aka yi, zaɓe na aka yi, wakiltan yan uwa abin nan yanki na Nake wakiltan yankin ka, kai ka zo yi, mu muka zaɓe ka.
Yankinka.
In ma ban zaɓe ka ba, ka zama a wannan kujerar, still muna daga cikin wanda muka yi sanadiyan ka zo wannan kujerar da kake zaune, da kake shugabantar mu, domin baka fi mu ba, baka fi ƙarfin mu ba, baka fi mu ilimi ba, baka fi mu sanin menene a wannan kujeran ba. Amma aka baka wannan daman, watakila saboda kujeran ta faɗo yankin ku, muka baka wannan daman ka riƙe. That does not mean kai kana da ultimate power da zaka ci zarafin mutane a duk lokacin da ka ga dama. Kowane ɗan adam na da nashi baiwa da Allah ya yi shi.
baiwa da
Kuma constitution ɗin ƙasarmu ya ba mu dama, don ina aiki da kai ko kuma muna majalisa ɗaya ko kuma muna waje ɗaya, bai baka dama ka wulaƙanta ni ba.
Gaskiya ne.
Bai baka dama ka ci zarafina ba, ballantana ka rinka gaya min abu a bainar duniya. Wannan cin zarafi ne. Ita mace ce. Zai iya yiwuwa abin da ta faɗan gaskiya ne, zai iya yiwuwa tana ƙoƙarin kare kanta ne da martabanta domin kada wannan abin ya sake faruwa. Abin da na ji haushi ma da ministan mata da bata shiga cikin maganan ba, da sauran ƙungiyoyin mata na duniya da ba su shiga cikin maganan ba, domin ana ciwa mata zarafi a majalisa ba ɗaya ba, ba sau biyu ba. Wannan abin ya sha faruwa. So saboda haka ya kamata a ce an ɗauki mataki kuma an duba irin yiwuwan wannan abin. Ba don mace tana aiki ƙasanka ba, kai ka samu dama ka yi ka rinka me da ita sex toy ɗinka ba, ko kuma ka rinka abin nan nuna mata cewa in bata baka haɗin kai ba, kai ba za ka mata abin da take so ba. Wannan haramtaccen abu ne da dokar mulkin ƙasa, a dokar tsarin na kowane aiki ya haramta. So wannan abu gaskiya ya ba da mamaki, duk da na ga shi ma ya fito yana apologizing a house. Ba na ɗaya ba ya mata wannan abun, ya mata wannan abun kwanaki da ya ce mata ba club ba ne ba.
A wajen maganan
A wajen magana. To me maganan house ana magana ka kawo maganan clubs? Kaga magananta da ta yi a Arise, ta yi magana a addressing ɗin club da ya yi ɗin nan, Ba maganan club ba ne ba, shi yayi maganan cewa zai yi mata setting din club, a zo a shakata, a yi wannan, a yi wannan. Kaga alaman Akwai wani abu a ƙasa kenan.
akwai wani abu a ƙasa.
Kaga maganan shi, maganan da ya fito din ya fito a waje.
Ya tabbata.
Tunda babu wanda zai ce ya taba ganin wannan yarinyar Natasha, mata aure ne, kuma tana ƙoƙarin kare kanta, duk da ba musulma bace ba, amma in kaga dressing ɗinta tamkar musulmai a koda yaushe, har ta fi waɗansu musulman mu ma shigan kamala.
shigan
So ka duba ka gani, ko da yaushe da lullubinta, ta rufe gashinta, ta rufe fuskanta da mayafi da komai, yadda ka san wanda ta taso cikin musulunci. So a hakan tana ƙoƙarin kare mutuncinta a matsayinta na mace, amma wasu suna ƙoƙarin farraka ta domin su samu biyan buƙatansu. To in dai haka ne, ya kamata abin da Bukola Saraki ya faɗa da kuma abin Wazirin Adamawa, a shiga a yi bincike, a tabbatar da gaskiyan al'amarin nan.
Wazirin Adamawa.
In gaskiya ne, a hukunta kowa daidai adalcin da ya kamata.
Kowa a masa adalci. Na'am. To amma menene ra'ayinka dangane da ita ƙungiyar mata da suka fito suka ginda wasu sharuɗa na cewa lalle lalle dole shi Akpabio ya sauka da kan wannan kujerar nasa domin a gudanar da bincike?
Gaskiya ne, ai akwai mataimakinsa ko? Sai mataimakinsa ya zama da kwankwariya. Constitutionally ana haka ya da cancanta. Shi yasa a duk lokacin da kullum nake magana, amendment din constitution din da aka yi, akwai dokokin da ya kamata ba a yi amending din su ba. In kana kan kujera a matsayinka gwamna, shugaban kasa, senate president, speaker, wani abu ya faru na ƙarƙashin ofis ɗinka ya kamata a yi bincike, ya kamata a ce ka ajiye kujeran ka ɗan koma gefe a yi bincike, a tabbatar da gaskiyan al'amari. Saboda in kana riƙe da wannan power, babu wani binciken da zai hau kanka.
To amma an jiyo ita matar shi shugaban majalisar dattijai ta fito ta ga duniya cewar mutumin mijinta fa ba mutumin banza ba ne, balma waɗannan abubuwan da yake ta magana barkwanci ne, mutum ne mai barkwanci, mutum ne kamili nitsatse, mutum ne mai mutunci da kima. Ba ka ganin cewar tunda har mai ɗaki za ta fito ta yi wannan magana?
Ah, to Abdul Fatah, kai akwai yadda matarka za ta rufe, za ta buɗa maka?
Na'am.
Bai yiwa. Bai yiwa. An kama wannan, akwai wannan shugaban ƙasan Amurka, wannan abin nan, Clinton.
Na'am.
Ka tuna case ɗin shi na abin nan ɗinsa da Monica So kaga yadda abin ya kaya.
Da sakatariyarsa.
Ya zubar mai da mutunci, ya zubar mai da kima, har ya so ya cinye kujerarsa a lokacin nan.
Kwarai da gaske.
So irin wa'annan abubuwan ya kamata a ce ana do'a. Matarsa dole ta fito ta fara ta kare shi, ta kare martabanta da matsayinsa.
Ko don zuriyarsu.
Don zuri'ansu. So ko yana yi ko baya yi, wannan tsakaninsa da shi da mahaliccinsa, da shi da kansa.
To ba abu ne da idan yana yi ma ta iya sani ba.
Yawwa, to shine.
Na ƙwarai da gaske. To baya ga waɗannan, bari mu kalli abubuwa da guda biyu zuwa uku. Na farko, mu kalli ɓangaren shi fadar shugaban ƙasa da suka ƙi cewa uffan akan wannan batu na Natasha. Sannan kuma ba su ce komai ba dangane da wannan, balma su suna ganin cewar yanzu ƙasa ta samu daidaito, ƙasa ta zauna lafiya, ba batun maganar sha'anin taɓarɓarewar tsaro, kuma ga abinci nan sai sauka yake.
Sauka yake.
Manoma kuma a gefe guda, su kuma manyan manoma din suna ta kuka cewar wannan kasara su akai. Balma ana ganin wannan abin kamar shiryayyen al'amari ne. Me yasa in dai haka ne, in dai har gwamnati tana so ta wannan, me yasa ba za a sauko da ɓangaren man fetur ba, aka zo da ɓangaren kayan abinci? Bayan yanzu in ka je kamfani, abin da ake sayar da kayan kamfani duka abubuwan suna nan yanda suke, babu, amma na dai kayan amfanin gona ne kawai ya samu karya. Me za ka yi ce akan haka kafin mu koma fadar shugaban ƙasa?
To issue ɗin harkar noma, maganan gaskiya, a su manoma su yi haƙuri.
To.
Na farko, in noma kai ka san ba baka faɗi ba. Babu zancen faɗuwa a noma, sai dai su yi tunanin riban da suke so su linka su samu ba su same shi ba wannan karon. To amma akwai wani kuma ƙanshin gaskiya a ta wani ɓangare na maganansu na cewa ya ba a saukar da farashin mai ba, ko kuma yaya kamfanoni a farashin da suke sai da kayansu a da bai sauka ba.
Duk wannan nima ina nazari a kai, kuma ina mamaki har gobe duk abin da ka saya a da, irin su man gyada, su menene, su waye waye da sauransu, magi, gishiri, sauransu, yana na da san farashi kake sayan shi. Ya kamata a ce in wannan sector yana abinci ya sauka, so ya kamata akwai sanadiyan abin da ya sa ya sauka, wanda sanadiyan nan zai affecting din ko ina ma a samu daidaituwan farashi na saukan kaya, amma ba wai ɓangaren kadai ba na su masu abin nan, kama a ce production ba kenan, da su suke producing, su suke noma, suke komai. So ya kamata a ce ba su kaɗai ba, su ma masu saya su yi canza mai launi, su mai da shi wani ɓangaren, su sashi a kwali ko a gwangwani ko a leda, su ma ya kamata su saukar da farashi. Yawa kuma harkan man ya kamata a ce kaga Dangote kullum yana ƙoƙari yana reviewing based on yadda dala take hawa da take sauka. A haka yake biyan mansa, yana saukar da shi. Yasa in ka je duk wani filling station na MRS, in ka je za ka tadda layi kamar menene. Sakamakon menene? Saboda mansa ya fi sauƙi, ya fi kyau, ya fi inganci, ya fi komai. So sai kaga mutane suna ta dandazo wajen. To ai sauran gidan mai kuma ga sunan babu kowa a ciki. So wannan ya kamata a ce gwamnati ta sani, ta tashi tsaye. Bai yiwuwa a ce ɗan kasuwa mansa ya fi na gwamnati sauƙi. Ba ka zuwa NNPC da abin nan da MRS ka samu sauƙin da na MRS ya fi sauƙi. So bai kamata ba kuma haka. So ya kamata gwamnati ta duba yiwuwan tattalin arzikin gaba ɗaya da yanayin yadda za ta ƙara rage farashin mai domin kayan kome, kayan abinci da sauran abubuwa su ƙara sauka. Yawa.
Baya ga wannan, mu leƙa jihar Rivers, mu je mu kalli kitimurmuran da yake faruwa na siyasa, inda aka samu bayan hukuncin kotun koli na rushe shugabancin ƙananan hukumomi na zaɓen da aka yi, ana ganin cewa sai an sake zaɓe. Zuwa yanzu ma gashi majalisar dokokin ta jihar ta Rivers ta ba wa shi gwamnan wa'adin wato sa'o'i 48 da cewa ya hallara a gabanta. Ana ganin dai har yanzu batun sa'in sa tsakanin shi a tsohon gwamna da kuma magajinsa Siminalayi Fubara, ana ganin cewa har yanzu dai wannan takun sakan yana nan. Shin waɗannan rikice-rikice ina za su kai ga ci gaba, misali wajen samar da ci gaba a jiha?
Wato maganan gaskiya, a kotun koli ba ta yi amfani da sashen constitution na amended constitution na 2023 da aka yi ba a maganan zaɓen nan. Ta yi abin gaban kanta ne aka yi, saboda in ka duba tsarin mulki ya ba da cewa gwamna na da iko ya gudanar da zaɓensa, kuma ya gudanar da zaɓensa yadda kowa ya gudanar da zaɓensa ya yi. Na biyu, a abin da suke tunani ko kuma suke zargi da har aka dakatar da mai da budgetary allocation ɗinsa na federal allocation zuwa na jiharsa, a kan budget ɗin da ya ba da, 'yan majalisun da suka rattaba hannu kalilan ne, ba su kai kashi 1 ba ma cikin kashi 3, wanda kuma ya kamata a ce a samu kashi 2 ne cikin kashi 3. To in ka duba a tsabon tsarin mulkin da aka ba da na doka, a duk ɗan takara ko kuma duk ɗan jam'iyya da ya ci kujerarsa a jam'iyyan A, har ya ci aka yi zaɓe ya ci a jam'iyyar A, to bai isa ya sauya sheƙa ya koma jam'iyyar B ba. In ya yi wannan, to ya tabbatar da kujeransa an rushe ta, ta zama vacant. Tsarin mulki ya ba da wannan constitutional amendment ɗin da aka yi a 2023 kafin Buhari ya sauka wanda aka yi. Amma na rasa menene dalilin da ya sa su ba sa amfani da wannan. Sakamakon shi wanda ake fada da shi, ministan Abuja, ya samu goyon bayan federal government, sun ba shi goyon baya, sun ba shi power, yana so ya ci mutuncin constitution, ya ci mutuncin dokar ƙasa, su lalata yanayin siyasar ƙasan gabaki ɗaya. Abin da suke buri kenan, burinsu kenan, su ga sun ƙwace wannan jihar daga hannunsa, Sun ba wanda suke so, wanda za su juya, za su mai abin da suke so. So wannan tsarin da suke so kuma ya haramtacciyar tsari ne. Ya kamata ita kanta Supreme Court ta duba wannan, kuma ta duba yiwuwan janye wannan ƙudurin da ta ba da da wannan basin da ta ba da, don gaskiya bai halasta ba.
To amma ya kake ganin zai ja wani irin kuma baya zai ja wa jihar, musamman irin waɗannan rikita-rikita na siyasa?
To yanzu dai kam sun riga sun haifarwa da jihar Rivers siyasan gaba, siyasa wanda ba ta da alƙibla, wanda ba a san abin da za ta abin nan ba. In ka duba, Wike shine farkon problem din Rivers. Wike tun ran da ya ci gwamna ya barranta da mai gidansa da ya saka shi, Amaechi. Haka ne? Amaechi bai yi amfani da ƙarfin fawon yana APC ba lokacin yana minista ya ci zarafinsa ba.
Gaskiya ne.
Illa iyaka ƙyale sai ya ci gaba da al'amuransa. Ya yi fatali da ishin ya ci gaba. Shi ya dawo yana ci gaba. To me dalilin da shi zai saka rinka tsoma baki wanda ba a abin nan bai da hurumi a ciki, wanda shi a lokacin wa ya sa mai baki?
Tofa.
Kaga zai ƙara kawo koma bayan jihar. Na farko, jihar nan ita ce take da highest allocation, revenue allocation, saboda ita ne jihar da aka fi samun amfani a federal da ita. So me dalilin da har ba za a sasaita wannan abu ba, a gyara tafiyan na, a san menene ya kamata a yi ba? Domin Wike ba wai yana yi domin abin nan ba ne ba.
Ci gaban su.
Ci gaban su ba ne ba. Mutanen Rivers su sani, ba yana yi domin ci gaban su ba ne ba, illa yana yi domin ci gaban kansa ne. Yawwa.
To baya ga waɗannan abubuwa, bari mu kalli a idan ka kalli harka na batun matsalar tsaro, gashi nan har yanzu abubuwa dai za a cewa ba yabo ba fallasa.
Haka.
Shin waɗannan ababe babu ranar dawowan harkar zaman lafiya ya cimma a ce yau an yi wata ɗaya ba a ji an sace wata ba, ba a ji an sace wani ba, ba a ji an yi kai ta'addanci ba da dai makamantansu?
Akwai muna fatan insha Allah zai zo ƙarshe. Kuma muna fatan komai ya yi farko akwai ƙarshensa. Wato harkan tsaro, kamar farkon da abin da ya fara da na gaya maka cewa tsaro yana da hanyoyi kala-kala, kuma in ba a ɗauki sahun hanyar daƙile abun ba, ba za a kai ga gacin abun ba. Za dai a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta ƙoƙartawa. Na faɗa, na sake na faɗa, ana so tsaro ya kai ƙarshe, wannan harkan insecurity ya kai ƙarshe. Ga yadda ya kamata a yi empowering ɗin wayannan, tunda sojoji sun yi sama da shekara nawa suna yi, a ajiye su gefe su koma bakin aikinsu na da aka san su da shi. A yi empowering ɗin 'yan sanda, DSS.
Ma'ana su 'yan sanda kenan?
'Yan sanda da DSS su shigo ciki, su ma su a ba su lokaci, su ma su yi nasu iya gudunmuwar mu gani. In suka ga muka ga ba mamaki za mu samu sauƙi ta ɓangaren su. Yawwa, saboda shi wannan harkan tsaro kana yaƙi da kanka da kanka ne fa, tunda a jikinka suke, cikin gida suke. So dole sai ka samu mutanen da za su saje da su, su shiga cikinsu, su zama abokanan juna kafin su a wani information din ya fito, wanda DSS ne da 'yan sanda za su yi wa nan, wanda su ne za su rinka shiga lungu sako lungu sako su bai kiɗo bayanai su bayyana wa mutane. So duk irin wannan ya kamata a sani. Kuma abin nan, su DSS yanzu a complaint ɗin da suke ai ko sun jiyo bayanai sun kawo sun bawa da ba a aiki da shi. So kaga dole suna buƙatan a yi empowering ɗinsu, a ba su gudunmuwa, a ba su goyon baya tukuna su yi su ci gaba da wannan.
Na'am, to ba ga wannan, ina ga bari mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi mu numfasa. Idan muka dawo za mu kalli batun nan na damu leƙa jihar Kano, inda ake cewa akwai kishin kishin cewar za a sulhunta tsakanin Kwankwaso da wato Ganduje da Malam Ibrahim Shekarau. Shin idan muka dawo wannan labarin shi za mu tashi da shi. Masu kallon mu, shirin siyasar ma yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda tattauna ke ta zuwa muku tare da ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako cikin shirin.
Mu na siyasar mu a yau za mu je mu ɗan numfasa, da zarar mun dawo kuma shirin zai da sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na wato siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda tattauna take kasance tare da ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Makko, wanda a cikin shirin a yanzu kuwa za mu daura. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka, Abdul Fatah.
To mu dora jihar Kano, mu je mu kalli ɗan takarar gwamna a wato ɗan takarar sanata ta wato tsakiya, wato Abdulsalam AA Zaura, wanda ya yi yunƙurin cewar bai kamata a ce an bar jagorori Wato kansu a rarrabe, ana ta wani mugun adawan siyasa a jihar Kano ba, inda shi ya yi ƙudiri aniyar cewa zai shiga tsakani domin ganin cewa ya haɗa wannan mutane uku an sasanta su, Malam Ibrahim Shekarau tare da Alaram Abdullahi Umar Ganduje tare da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, inda a yanzu duk suke gasu nan suna gaba da junansu. Shi me za ka yi cewa, shin za su iya haɗa kansu kake gani a fagen siyasa?
To, a shi tsohon dan takara ya zauro bai san kan siyasa ba ne ba. Shi yasa yake maganan cewa za a haɗa kai gaba ɗaya.
Ya ɗauka abun na kasuwa ne.
Ba kasuwanci ba ne ba, ai ba kasuwanci ba ne ba da ya saba ko kwangila ba.
To me zai hana su haɗa kai?
Bai yiwa. In aka haɗa kai, to waye shugaba?
A tsakaninsu?
Eh, ka gani, kowa ya yi gwamna shekara takwas takwas a nan cikin su su ukun nan. To waye ne shugaba a ciki? Kujeran da kake takama da ita ka riƙe, ni na riƙe ta. Kujeran da kake takama da ka riƙe, na riƙe ta. So dole ne ba za a samu wannan jituwan ba, saboda babu wanda zai zo yin shekara 8 ina gwamna, in zo kuma ina durƙusa maka, kai ma ka shekara 8 kana gwamna. Zai yiwu?
Bai da wahala.
To ba ka gani, so batun wai a'a ya sulhanta ba zai yiwu ba. Sulhu ba zai yiwu ba. Siyasa ta gaji wannan. Kowa sarki ne a gidansa, kuma kowa na da mabiyansa. Sai dai a zo lokacin siyasa, in siyasa ta zo, a zo a yi magana, alfirma nake so kamin ka mara min wa mutane na, ko kuma ka bara min baya in kawo kaza da kaza. A zauna a yi sulhu, a duba, to in na mara maka baya, menene nawa? Za ka bani kaza, za ka bani kaza, za ka bani kaza. Lissafin kenan. Amma ba wai mu zauna gida ɗaya muna a komai ya zo kawai Kwankwason ne zai zama lidan, ko Ganduje ne za a bari leader, ko Malam Shekarau ne leader. Kaga leader na party ake magana a jiha. So ba zai yiwu ba, kowa na so ya tsaya a kafansa.
Kafin mu shiga tattalin arziki, mu leƙa makon da ya gabata, inda ita jam'iyyar APC mai mulki ta yi taro a na masu ruwa da tsaki, inda kuma suka yaba wa shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dangane da irin sauye-sauye da irin basira da hikimomi da yake kawowa, da kuma gode masa da kuma bashi goyon baya da su kuma tabbatar masa da goyon bayan su da suka goya masa baya na cewa za su tsaya masa a shekarar 2027. A yanzu ma ana ganin cewa watakila talaka ya fara manta halin da ya shiga, musamman ma ganin cewar kwana biyu kamar kasan ya fara daidaituwa. Shin kana ganin cewar waɗannan abubuwan da aka yi, kana ganin za su iya tasiri maganan gwamnonin nan?
Wato maganan daman ba su isa su ce mai ba su yaba da yadda yake mulki ba.
Za su iya ba.
Ba zai yiwu ba, saboda shugabansu ne. Shugaba kuma dole ne ka bashi wannan abin nan ne. So ko a ƙaryace ne za su gaya mai inda muka sami abin problem a ƙasar nan kenan. Ko ba ka yin daidai, ba za a kalli don ka gaya maka abin da kake ba daidai ba ne ba. Domin ka ji daɗi ka wa mutum kyauta ko ka bashi tukuici, za ka iya cewa kai ko bata yake yi, za ka iya ce mai kan daidai yake. So abin da ke faruwa a siyasar mu na Najeriya
To amma an jiyo shi shugaban jam'iyyar ta APC yana cewa dole ne arewacin Najeriya su zaɓi shekarar 2027, su zaɓi jam'iyyar APC, kasancewar irin abubuwan alkhairin da suka shimfiɗa musu.
To a dole ne gidansa a matsayinsa na mai iyali da yake arewacin Najeriya, dole ne su zaɓe shi.
Kana nufin gidansa a matsayinsa na 'ya'yansa kenan?
Yawa, 'ya'yansa da
To ana ganin arewacin Najeriya ma kamar gida ne a wajen sa.
Bai da hurumin da zai gaya mutane su zaɓi abin da ba sa so. Ya bar mutane, in ya isa to su zauna, kada su fito campaign, su zauna a gida su ce ai dole ne a zaɓe su. Kuma muna so har yanzu su nuna mana abubuwan da suka shimfiɗa mana a arewacin Najeriya. Muna so mu gani.
To honorable, kana nufin cewa ba su yi aiki ba ne?
A gaya mana abin da aka yi a arewacin Najeriya.
Amma ga kuɗaɗe, irin tulin kuɗaɗe da ake ba wa gwamnoni kowane lokaci.
To gwamnoni suke ba wai aiki suke su yi wa aiki.
Eh, ai an ba su je su yi wa jihohi aiki ne.
Muna so mu ga federal roads, federal project da ake yi, a yi su yadda ake yin su a kudu, ake allocating din billions of nairas.
Trillions of nairas a project na titi. Mu ma muna so. Yanzu ka duba Kaduna Expressway ɗin nan, Kaduna Kano nan. Aikin na yadda ka san kamfanin da aka ba yanzu, ni na rasa menene suke ciko suke yi ne, a'a faci suke yi ne, a'a jar ƙasa ne suke yi, suke kwabula wa mutane ne, ba mu san ma wane irin aiki suke ba.
Wataƙila aiki mai inganci sai an bi due process, an bi hanyoyin.
Ba kai ka san ina aikin harkan titi, Na san har yadda ake titi.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, ba wai abin nan ba, bai yiwuwa kan tsohon titi da ya kamata a cire shi a sauya mai wa'yansu abubuwan, a ce kawai an zo shouldansa, an share shouldansa, an kawo jar ƙasa ana ta tulawa tana zuwa daidai level ɗaya da titin, a ce wai za a maka titi ne. Ta yaya? Baka cire na da ba, baka canza mai wa'yansu abubuwan da suka lalace ba, baka canza komai ba, ka zo kana saka shoulder, kana kankare shoulder, kana zuba ƙasa kawai, kana dannewa, kana tafiya. So ba mu san menene za su yi ba.
Amma honorable, idan ka duba shekarar 2027, shin kana ganin cewar jam'iyyar ku za ta yi tasiri, lura da irin kalaman da shi tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya yi a baya dangane da yadda aka ci amanansa, da yadda yana ganin mabar shugaban kasa ne ya ci amanansa, da irin abubuwa da aka yi masa tayin kuma shiga PDP, ya ce sam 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 sam, wannan ya faɗa kuma ba zai canza kan wannan cewar ba zai taɓa koma jam'iyyar. Shin kana ganin jam'iyyar ku ta za ta iya yin tasiri a shekarar 2027?
To, insha Allah za ta yi tasiri.
To, me yake baka ƙwarin gwiwa?
Saboda muna nan muna ƙoƙarin gyaran da ya kamata mu yi, kuma muna ƙoƙarin duba duk wani ɓaraka da muke da shi da mutanen da suke yaudaran mu ta gefe. Muna so mu ɗauki mataki a kansu. Kuma insha Allahu, tunda an fara zonal conventions ɗin nan, kafin a zo national congress gaba ɗaya, za mu yi tankaɗe da rairaya domin mu cire duk wanda za a cire. Insha Allah kuma fatin za ta dawo da ƙarfinta.
A nan a wasu a bara mun yi maganganu dangane da abin shafi tattalin arziki, muka yi batun maganan a wasu matatun mai da aka yi ta kai, aka yi ta bincike, aka yi ta nazari, abubuwa da aka shige cikin duhu. Zuwa yanzu ga wani sabon al'amari inda ake ganin cewar a ita kamfanin mai na wato Oando suna shirin ko kuma ana shirin a sayar musu da wato matatan mai na Najeriya. Shin ya kake kallon wannan abu?
To, ai wannan ba sabon abu ba ne ba.
To.
Tun zuwan wannan shugaban ƙasan kan mulki da aka fara bankaɗo sirrukan kamfanoninsa na waje da ke harkan tace mai da sauransu da menene da yake Malta da menene da menene, mun yi firan nan ya kai sau biyu ko sau uku da kai da Dan Bello ya yi magana a kai. Na gaya maka kuma na faɗa wa al'umman Najeriya da duniya baki ɗaya, za a kai lokacin da waƙudin kuɗaɗen da ake an so bashi ana zubawa, ana cewa ana gyaran kamfanin matatan mai na Najeriya da na Port da na Warri da na Abuja, ai da na Kaduna, za a kai ga lokacin da za a ce kamfanin Oando za ta saye shi.
Matatan mai. To.
Wayansu ma'aikatan NNPC wasu sun ce ƙarya ne, ai menene, ba zai yiwu ba, waye mutu waye tashi. Na ce saboda ɗan kasuwa ne ke kan mulki, kuma wanda ya san darajar mai, tunda ya yi aiki a kamfanin mai tun da ya gama makaranta, a nan ya fara aiki. Ya yi wannan kuma ya san ɗanɗanon man, ya san taste ɗin shi, ya san daɗinsa, ya san launinsa, ya san me ake amfana a ciki. Na ce musu to, Dangote da ya zo ya buɗe refinery a Najeriya ya zama musu kishiya, za su yi fada da shi, za su yi wannan da shi. Daga baya kuma suka zo suka ci gaba da fada da shi. Sun yi fada da shi, yanzu an ɗan daidaita. Na ce maka to, daidaiton na ɗan lokaci ne. Za su zo zan sun sai kamfanin man, daga nan su ma su fara tace mai a gida.
Tabbas.
In sun fara tace mai a gida, to nan ne faɗan za ta sake fitowa.
So a nan ne za mu sake fahimtar menene ake ciki a ƙasar nan.
Na'am. To amma honorable, baka ganin cewa idan misali ko da Oando za ta siya, wataƙila abu ne na ci gaban ƙasa?
Ba wai mun ce ba na ci gaban ƙasa ba ne ba. Amma bai yiwuwa a ce kamfanin da shugaban ƙasa yake da shi shi kaɗai ake mallakawa abubuwa. Ai kowane ɗan ƙasa yana da 'yanci, yana da right.
Ma'ana a yi gwanjon su kenan?
A yi gwanjonsu, in gwanjonsu za a yi, a sa su a tanda, a buga su, wanda ke da alhaki ya iga zai iya ya yi, wanda ba zai iya ba kuma ya bari. So abin da ya kamata kenan.
Na'am. To baya ga wannan, baya ga shi batun, amma NNPC ai suna ganin cewa sun ce su ba gaskiya ba ne batun ma magana sai da a matatan mai zuwa Oando.
Ajandar mai Mele Kyari ne, kuma na gaya maka ba tun ba yau ba. Na gaya maka inda hali, ina da hali, mai Mele Kyari ya kamata a ce yana prison tun ba yau ba. Na gaya maka duk shi yake yaudaran mutanen Najeriya, shi yake Da shi ake amfani ana cutar da mutanen Najeriya.
Da shi ake amfani?
Duk abin da ya kai ya biyo baya a NNPC, da Mele Kyari ake amfani da shi. Mai Mele Kyari ya yi sa hannu an sai da NNPC, an mai da ita capital, an sai da NNPC ba tare da ka'idoji ba. Ya sa hannu an sayarwa da Oando waɗansu part na menene abubuwa ba tare da ka'ida ba. Shi yasa su tenuwansa ya ƙare, amma sun kasa cire shi. Yana nan yana ta shi, dole shi ne zai iya musu abin da suke so. Shi ne zai gama musu a bakin da sai fara musu. So duk mun sani.
Na'am, to bari mu leƙa jihar Gombe mu kalli kudirin da shi wato Sanata Danjuma Goje, tsohon gwamnan jihar, ya kawo na batun kai wato asibitin koyarwa wato a karamar hukumar Yamaltu Deba. Shin ya raka bayyana wannan? Ana ganin cewar kamar abu ne na ci gaba wasu saboda wajen samar da matasa aikin yi, wajen batun jinya da dai makamantansu. Shi me za ka yi faɗa kan wannan kudirin?
Wato kullum na ganga maka, mutum irin distinguished Senator Dr. Muhammad Danjuma Goje, kusan irinsa ɗaya ne a Gombe.
To, banda mai girma gwamna?
A wannan ai shi ba mu har yanzu ba mu fahimci inda ya dosa ba har yanzu.
A duk irin tilin ayyukan da yake gashi yana shirye-shiryen zai fito neman takarar sanata?
Ya daɗe bai yi ba, muna jiransa.
To.
In ka duba yanayin, in ka duba za ka gani cewa tabbas shi Muhammad Danjuma Goje, abubuwan da yake kaiwa yankin, da yake kaiwa jihar Gombe da yankinsa, abubuwa ne wanda suke da direct amfani Na al'umma, kuma wanda amfaninsu yake kusa da kusa da al'umma.
na al'umma.
Sai ya zaƙula saboda basiransa da tunaninsa da zurfin hangen nesansa, sai ya kai, sai ɗauka. Kuma da inda yake birge, in ka duba ka gani, yankinsa yake kaiwa. Duk in ya ebo kawai yankinsa daga nan, abin nan ɗin nan, Mazaɓarsan nan, nan yake ginawa.
mazaɓarsa.
Ya kamata a ce kowa ma ya koyi da irinsa. Kana shugabanci ka, ya kamata mazaɓarka ta zama ta amfana da kai sosai. Yawwa.
To kana ganin dai abu ne wadda za a yaba masa batun maganan kai wannan asibiti kenan.
Sosai. Sosai. Abun yabo ne.
To baya ga wannan, mu dawo mu kalli ƙasa, inda ita hukumar NYSC masu yi wa hidima ƙasa ta ce ta kusa fara biyan masu yi wa ƙasa hidima allowance ɗin na naira 77,000, wanda tun da jimawa ake ta wannan wato gafarar sa nan ba ga gafan ba. Hukumar ta bayyana haka ne a matsayin mata ta rashin fara biyan wato sabon allowance din bayan an sanar da wato ƙara daga naira 33,000 da ake biya bayan wato mafi kankantar albashi kenan. To a watan Yuli da na shekarar 2023, a watan Yulin shekarar da ta gabata kenan, gwamnatin tarayya ta yi alkawarin fara biyan sabon allowance din, amma dai har yanzu shiru. Me za ka iya cewa kai dangane da in ka duba yanayin tsadar rayuwa da yanayin yadda mutane suke barin garuruwan suke tafiya wasu garuruka, wasu suna karantarwa, wasu kamfanoni, wasu abubuwa dai haka?
To wato a lokacin da aka yi wannan, mun yi magana nan, nuna maka na ce to kuɗin ba wai wani kuɗi ba ne ba.
Tunda ko buhun shinkafa ba zai saya maka ba.
Tabbas.
To amma implementation shine problem.
Aiwatarwa.
Yawwa, tun a lokacin kana jin waɗansu gwamnoni sun ce ba su ba su iya ba, wannan ya ce wannan, wannan ya ce. To federal government din ma ban yi tunani da ta aiwatar da abun ba matan a lokacin. In ta aiwatar kuma ba duka wajaje suka ta aiwatar ba, tunda ka je NYSC su ma sun ce zana ƙoƙarin za su fara, tunda ita ma da federal government take. So kaga ba duka ko ina aka aiwatar ba. Na san dai akwai gwamnoni da suka fara tintinin tun dan da aka ce an yi abin nan sun fara. So gaskiya koma baya ne ga harkan demokradiyya da harkan kuma ita kanta ƙasa, a ce an yi faɗi abu kuma ba a aiwatar ba. Ya kamata a yi ƙoƙari a ringa aiwatar da abu.
To bari mu kalli tun a bayan bullar batun batan wasu bindigogi sama da 4,000. Rundunar 'yan sandan ƙasa ta bayyana takaicin ta yadda bindigu akalla 3,907 suka yi wato a layar zana daga ƙarƙashin kulawar jami'anta. Wannan ya biyo bayan yadda majalisar ta ƙasar ta sako rundunar a gaba bisa makamai da har yanzu ba a kai ga sanin inda suke ba. Rundunar ta aika sako ne mai kunshe da gargaɗin wato gaggawa ga manyan ma'aikatanta da ke rassanta a ƙasar nan da su shiga taitayin su dangane da irin yadda ake cewa bindiga ya bata, bindiga wannan da dai makamantansu. Me za ka iya cewa inda za a ce yau bindigu na 'yan sanda dai, 'yan sanda da suke da daman hurumin riƙe wannan bindigogi, a ce kuma bindigun sun bata a ƙarƙashin kulawarsu?
To akwai sakaci, akwai sakaci. Don ba yau ba ne ba wannan abun ya fara, ba kuma ƙarƙashin wannan ne kaɗai ba. Abu ne da ya yi accumulating, ya taru da yawa. So taruwansan shine suka kai wannan, ba mu san iya wani tsawon shekaru ba ne ba aka yi wannan suka batan.
aka yi suna
So abin da nake so dole ne gwamnati ta sani, dole shugaban 'yan sanda da hukumar 'yan sanda su bi diddigi, su ga me ya kamata su yi, su duba su ga abin da ya kamata su yi a kai, su gyara. Domin bai yiwuwa ana ta ƙoƙarin kiyaye harkan tsaro a ce kuma 'yan sanda abinan bindigu na bata daga hannunsu. Ko da ke hannun 'yan sanda muka sani, ba mu san hannun sojoji ba da hannun civil defense ba da su immigration ba da custom. Ba mu san nan kuma bindigu nawa ne suka bata ba. So kaga in bincike bincike aka koma ɓangaren sashen kowanne ana bincike, to ƙarshen ta in ka jiyo makaman da suka yi abinan da suka bata, to ina gani za ka sha mamaki. Yawwa.
To ina ga baya ga waɗannan batutuwa da muka tattauna, bari mu kalli turka-turka maganganun da Malam Nasiru Rufai a baya a tattaunasa da ya na cewar su Nuhu Ribadu su ne suke shirya masa gadar zare, su suke masa bita da kulli, saboda shi Malam Nuhu Ribadu yana ƙoƙarin cire dukkanin dan wani dan arewa a kusan shugaban kasa, saboda yana tunkarar, yana harin zamowa shugaban kasa shekarar 2031. Wasu masu masana suna ta shari, suna ta fashin baki dangane da kalaman na Malam Nasiru Rufai, amma kai ya ka kalle shi?
Eh to, wannan ba wai wannan jita-jitan tana yawo tun ba yau ba, tun kafin ma su samu saɓani. Don tun zuwan Asiwaju, tun kafin ma rantsar da ministoci, akwai wannan jita-jitan yana kan hanya yana tafiya akan Malam Nuhu yana ƙoƙarin kare martabansa da kiyaye kujerarsa da ko kuma ƙoƙarin gyara kujerarsa ta gaba. Akwai jita-jitan da ake cewa da shi da sakataren abin nan kai Gbajabiamila, shugaban tsaro na abin nan ko shugaban abin nan din cikin gida Ma'aikata.
na ma'aikata.
Yana da shi ake tunanin za a haɗa kan zai zo za su yi ɗaya shugaban ƙasa, ɗaya mataimaki. So wannan faɗan tsakanin malam da malam, malam da malam, wannan tsohuwar faɗa ne, ba ta yau ba, ba ta jiya ba. So sun daɗe suna faɗan nan, kuma abokanai ne, kowa ya san su, ya san aminta kansu.
Sun jima kuma suna tare.
Sun jima suna tare. So amma dai a wajen majiya sun nuna cewa shi kansa Malam Nasir yana daga cikin wanda suka shiga suka fita Suka yi ruwa suka yi tsaki, a Buhari ya hana malam
tikiti
wani kujera a gwamnatinsa. So duk wannan akwai Ramakon gayya ne.
Ramakon gayya ne.
So kasan da kansu kaga mutane ne wanda ba su barin ko ta kwana, masu riko da nuna gaba a fili. So ya kamata su kiyaye, su duba zamantakewansu da zaman farkon zamansu na lokacin da suka yi mulkin Obasanjo tare da ubangidan nasun da ya ɗauko su ya basun da suka watsar da shi, suka mai watsi da shi din.
Suka butulce masa.
Suka butulce masa, wanda yanzu na ga ɗaya ya koma yana bi, yana bin kafansa da inda yana bi yana takawa. Yawwa, so amma kullum abin da nake faɗa wa mutane, wanda ya riga ka zuwa waje ya riga ka, wanda ya riga ka shakan iskan duniya ya riga ka shakan iskan duniya. Akwai abubuwan da siyasa da ake cewa yaudara ce, gaba ce, menene menene. Siyasa ba gaba ba ne ba. Asalin siyasa, in ka san siyasa, ba gaba ba ne ba. Rigar mutunci ne da rigar kima da kake ɗaukawa kanka, ka sawa kanka, ka kimanta kanka a idon mutane, su ganka da daraja, duniya ta ganka da daraja, gobe kiyama a ganka da daraja, kana walƙiya, kana abin nan. Amma su sun ɗauki munafurci da wayan, sun ɗauki munafurci da soke-soke da kai gulme-gulme da wannan da wannan da yaudara shine siyasa. So gaskiya ba shi bane.
Mu leƙa jihar Maiduguri, inda har yanzu batun maganan rushe wani plaza da aka yi a jihar Borno a ƙarƙashin jagorancin shi mai girma Baba Gana Umara Zulum ya yi, ya jawo cece kuce a kafafen watsa labarai da dai makamantansu, wanda ana ganin ba yau ne ya fara yi wa shi wannan mutumin ba wannan batutuwa dai, wanda Zulum yana ɗaya daga cikin gwamnoni ba ma a arewacin Najeriya ba, har a ƙasar nan ana ganin akwai shi da kirki da adalci da kwatantawa da kimanta da dai makamantansu. Amma ya za a ce wannan abun ya zo ya faru? Anya ba sharri ne na yan adawa ba?
To ka san ita rayuwa baka iya cewa eh ko a aka abin nan ɗin nan, especially a siyasance. Wato in kana da grudges, shi yasa nake na ce maka siyasa ba abu gaba ba ne ba yadda wa'in suka take suke fassara ta ba. Kuma yadda ake faɗan siyasa dirty game, ba dirty game ɗin ba ne ba. A ni yadda na fahimci siyasa na, siyasa abu ne da ya kamata ka yi ƙoƙari ka killace, ka kawo wa kanka kima da daraja a idon duniya, ba ma a ƙasar ka ko yankin ka kaɗai ba, a idon duniya, na kare muradun mutane da al'ummanka. So in akwai grudges tsakaninka da wani, kada ka yi amfani da ofis ɗinka domin ka ci mai mutunci ko ka wulaƙanta mai dukiya, karama mai A'a, ka riga ka fi ƙarfinsa, ko ma waye ne, kai ne kake gwamna, ka gane?
Karama abin da ya maka ba.
Kana gwamna kan ka fi ƙarfin ko ma waye ne. Ba za ka zo kana rushe mai mahallinsa ba ko kuma abin da ya tanaza da yake so ya ci da kansa da iyalinsa ba da yake zama, ka zo kana rushe-rushe ba. Duk wannan ba shi ba ne ba. Abin da ya kamata ya duba, in ma ai yayi ba a kan ka'ida ba ne ba, sai ka fito ka faɗa ka ce wane kaza yi abu ka ba a kan ka'ida ba, ga hujjojinmu, ga hujjojinmu. A ya gini kan ruwa ne, kan hanyar ruwa ne, a'a kan high tension ne, a'a filin nan ba na abin nan ba ne ba, a'a duk akwai, kana da hujjojin da zaka ka kare kanka.
Sai a yi bayani.
Sai a yi bayani, amma ba wai ka tsakawo kawai ka zo ka ci gaba da rushewa mutum waje ba ka ce abin nan ba. So
To baya ga wannan, ina ga za mu je wata rage lokaci, alabashi da muka samu lokaci za mu leka ƙasashen duniya, mu je mu kalli siyasar duniya tsakanin Amurka da kuma Ukraine. Masu kallon mu, shirin siyasar mu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun ji da tattauna cewa inda muka tattauna matsaloli da kuma siyasar gida Najeriya. Kana wato shi ambassador Honorable Dr. Aminu Maman Mako ya mana fashin baki dangane da wasu muhimman batutuwa da suke faruwa a Najeriya. A dannan lokaci za mu je mu dan numfasa, da zarar mun dawo kuma za mu leka ƙasashen ƙetare, inda za mu ba ku dama, za mu sanya muku namban waya ka akwatin talabijin domin shigo a cikin shirin ku ba ta ku guduma dangane da abubuwan da muke tattauna. Yanzu sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Safitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa.
TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, tunda tana zuwa ne tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin dan siyasa ne masani akan tattalin arziki kuma mai shirya da bashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, barkanmu da dawowa.
Yawwa, barka.
Bari mu leƙa ƙasar Amurka, mu je mu kalli a makon da ya gabata wani abin da ya faru ya ja hankalin duniya. Wani wasu suna yaba, wasu kuma suna wade, suna Allah wade dangane da batun yadda shi Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, ya ziyarci wato Donald Trump kan rattaba hannu akan wasu abubuwa na ma'adinai, abu da ya kawo cacar baki, ya kawo musayar kalamai, har ma da soke batun ganawa da 'yan jaridu da aka yi. Shi me za ka iya faɗa akan wannan?
So wato abin da ke faruwa a wannan siyasa ce ake nuna wa Zelensky wanda bai gane ba. Shi ya rantse sai ya yi ma'amala da Amerika. Amerika kuma daman ta ce ita tana buƙatan ma'adanansa. Za ta iya ma'amala da shi, amma ba dole sai ya dawo cikin NATO ba. Za ta iya zuwa. So su kuma abin da yake so, yana so ya kwaci kansa da kansa a hannun Putin. So shi kuma Putin da Trump abokanan juna ne. Tunda Putin na daga cikin wanda suka marawa Trump ya sake dawowa. So kaga ba zai fada da shi ba. Kuma ya san waye Putin.
Shi ma
Shi kansa ya san cewa Putin shi ma kansa wani shaidanin kansa da
hatsabibin kansa ne.
So ai abin da ya ce mai kana so ka tada yaƙin duniya na uku.
Na uku.
Ya ce abubuwan da kake nema ni ba zan yadda yin maka su ba. Mun kwashi kuɗi, wancan gwamnatin ta kwashi kuɗi, makamai, sojoji sun baka, kana yaƙin ƙasar da kasan ba za ka iya yaƙin ta ba, ƙasar da kasancewa ba za ka iya ba. Muna ta kwasan mutane, ana kashe mana, ana kashe duki, ana kashe wannan. Ya ce ni ba zan yi wannan da kai ba. Ya ce kana so maganan gaskiya da gaskiya, kana so ka jawo yaƙin duniya na uku ne. To kuma ba zai yiwu ba, saboda in suka matsa yaƙin duniya na ukun zai tashi.
Kwarai da gaske.
China, Rasha, India, wace ce duka suna tare da Putin. Su North Korea ne ko South Korea ne, duk suna tare da shi. To ta ya za ka yi ƙasashen duniyan da ake jin tsoronsu kana tare, suna tare, suna yanki da kai, kana zo kana so ka ja mana bala'i? Inda wani lokacin Trump ke birge ni kenan. Shi gar da gar zai kalle ka, zai karta maka, zai gaya maka abin da ke zuciyarsa, kuma zai gaya maka koma me zai faru ya faru kai. So abin da ya gaya mai kuma maganan gaskiya ne, ba zai yaudare shi ba, ya koma ya je ya sasanta da shi, ya tsaya abin nan ɗinsa. So mu'amalar su da Amerika ba zai hana ba, amma dai abin da yake so a mai ba za a iya mai ba.
Na ba shi sojoji da kuɗi da waye-waye.
Na ji yana maganan da ya je wani Congress da ya je yana magana, har yana kawo misalan Hitler. Me yasa Hitler ya conquering din duniya? Saboda Hitler ya fi ƙarfin so, yana da ƙarfin sojoji da ya fi na kowace ƙasa yawa. So abin da Putin yake ƙoƙarin ya yi kenan.
Saboda shi kansa Ukraine kadai tana da sojoji kusan 900,000 da wani abu. So in ya samu ya ci galaban ya yaƙe su, ya mai da su ƙarƙashinsa, ya ƙara ƙarfin soja, zai zo ya fi na Amerika, zai fi na abin nan. To kowa ya sani Putin ba mai son hayaniya ba ne ba. Ba mai son hayaniya ba ne ba. Shi ka ƙyale shi dai, yana da ƙoƙarin son ya ga ƙasashe suna ci gaba.
Musamman fan tattalin arziki.
Yawa, ɓangaren tattalin arziki yana so ya ga sun haɓaka, duk da dai in ya sanadiyan ƙasa ya sa hannu ta haɓaka, dole yana da sai a ta wani ɓangare, amma dai ya fi sauƙi, polisinsa ya fi sauƙi da irin na su Amerika. Yawwa, domin su Amerika ba za su so ka ci gaba ba, illa iyaka su kullum su rinka matsanka, suna tatsanka, suna kwashe maka dukiya. Amma da kwai bambanci da abin nan din ideology na Trump. Shi yasa Trump yake ya fara ko ya ci gaba da koran mutane bakin haure. Duk wanda ya shigo abin nan ya kore shi, ya ce kowa ya koma ƙasa sai je gina ƙasarsa. Shi yana son ƙasarsa, ya gina ƙasarsa da mutanen ƙasarsa.
Kwarai da gaske.
To wance ya kamata kuma gaskiya ne, da ƙasarka ka gina mutanen ƙasarka da ƙasarka, ka kowa ya san cewa yana da sense of belonging a ƙasar. Yawwa.
To ba idan ka kalli batun ba ga Zelensky da wannan, mu je mu duba mu ga ya kai ganin Trump zai iya sasanta ɓangaren abin shafi Isra'ila da Falasɗin. Shin kana ganin cewar anya Trump da gaske ya shirya cewar zai kawo ƙarshen yaƙin nan na Falasɗina, duk da ma da an gama musayan fursunoni da kuma waɗanda su Hamas ta yi garkuwa da su?
To a maganan ta kasu kashe biyu. Wasu suna maganan cewa akwai haɗin bakin Trump da Isra'ila.
Shi na Benjamin Netanyahu.
Ne domin a ƙwace ga yankin Gaza.
Zirin Gaza.
Saboda yankin Gaza na tattare da ma'adanai da duniya ma ba su farga ba sai yanzu. Saboda ma'adanan da ke wajen ya fi kusan na kowane waje. So shi yasa ake tunanin Trump zai iya canza decision ɗinsa ya abin nan. Amma dai ni a Trump ɗin da na sani, yana da wuya in yi magana ya tsallake. Mutum ne wanda ka san shi, eh, gashi nan ba Amerika ne, wanda daman an ce dai Amurkawa sun faɗi magana, abin da suke nufi dai, abin da suka faɗa daban, abin da suke nufi daban. So amma Trump na ƙoƙarin kimantawa da nuna shi in ya faɗi magana akan maganan yake. Yawwa, to shine.
Na'am. To baya ga waɗannan kuma, masu kallon mu, shirin siyasar mu a da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna bai da mu ga da ke kasancewa a yanzu kan ga lambobin waya na aka akwatin talabijin ɗinku, za ku iya kiran mu domin shigowa cikin shirin kai tsaye ku ba da taku gudumawar da abin gane da abin da muka tattauna tun daga nan gida Najeriya har zuwa ƙasashen ƙetare. Kun dai jiyo batutun da muka tattauna dangane da abin shafi siyasar gida Najeriya da dai makamantansu. A honorable, idan muka kalli matsalolin da suka yi tuli suka dabaibaye wato ƙasar nan da kuma irin matsalolin da ake danganta su, wasu suna ganin cewar shugabannin da suka gabata su suna ganin cewar su ne ba su daura ƙasar akan tsarin da ya kamata ba. Wasu suna ganin cewar a'a, shugabanni yanzu ne suka bijirewa na daɗin ta inda aka ɗaura ƙasar ba akan haka suke wannan ɗin ba, ba kan wannan turbar ba. Amma kuma da yawa ana samun haɓaka tattalin arziki, ana samun yawan haife-haife, ma'ana ƙasar tana ƙaruwa tun daga kan miliyan kaza zuwa miliyan kaza da dai makamantansu. Shin me za ka iya cewa akan masu faɗin haka?
To haɓakan tattalin arziki, daman yawan al'umma yawan tattalin arziki. Shi yasa ƙasar Indiya take da ƙarfin tattalin arziki. Ba wai kuma ba su da matalauta ba fa ba. China ba wai ba su da matalauta ba, amma suna da hanyoyi, suna da abubuwan da ya kamata, suna ƙoƙarin more rayuwa da kuma kyautatawa al'ummansu ta wani ɓangare.
Na more rayuwa.
Amma ƙasar da ta fi kowanne matalauta ma ita ce Indiya, yankin Bangladesh. In ka duba So amma ba wai da ba su da tattalin arzikin ba ne ba. Suna yin, akwai harkan ma'adanai, harkan kere-kere, harkan abubuwa kala-kala. Yanzu a pharmacist, a ɓangaren pharmacist a duniya, magunguna, India ita ce kan gaba. Likitoci, a ɓangaren likitoci su ma sun yi fice. So kaga akwai abubuwa da yawa. Yawan mutanenka da yanayin yadda ka ba su abin, shi yasa akwai abin da ake duba ake cewa focus. An yi forecasting cewa Nigeria a year 2050, Nigeria za ta kasance kusan na biyu ko na uku a tattalin arziki mafi ƙarfi a duniya. Sakamakon menene? Sakamakon ana ganin cewa yawan mutanenmu zai linka, kuma za mu ƙara linka abin da muke samarwa da kanmu da kanmu. So ya kamata tun yanzu tushe ne ya kamata a gindaya, a ajiye, a rinka bin shi, ana duba yaya ne zai yiwu, ya za a yi a gina abu kaza, ya za a yi a bunƙasa kaza, a bunƙasa kaza har lokacin yayi. Yau wato shugabannin muna da aiki babba a gabansu na ƙoƙarin bunƙasa tattalin arziki da yadda za su gyara harkan kiwon lafiya da harkan ma'adanai da harkan kimiyya da fasaha domin a sa a kai ga wannan gacin.
Na'am.
Yawwa.
Zuwa yanzu ka menene tunaninka dangane da makomar matasa a garin nan? Har yanzu dai a buga nan a buga can, a wasu suna ganin cewa su suna da manufa ta haka, wasu suna cewa ga inda suka dosa. Har yanzu kamar kan matasan su ma ba a haɗe yake ba.
Ai na gaya maka tun ba yau ba, ai. Kan matasa a ware yake, a rarrabe yake. Matasan Najeriya na daga cikin matasan, amma muna da selfish interest, muna da son zuciya, muna da wani kishi da hassada da ya saka mu a gaba, wanda in ba mun cire wannan ba, mu ba za mu zama kan yadda iyayen namu suke kai ba.
Son zuciya.
Kullum muna cewa su sun tsufa, su ban mu, su ban mu, su ban mu, amma kuma mu baƙin cikinmu da hassadanmu ya fi nasu. Su ba su yi wa kansu ba, su sun taimaka wa kansu da kansu, har yanzu ta kansu da kansu suke taimaka wa kansu da kansu, suna riƙe kansu. Shi yasa zaka ga cycle ɗin waje ɗaya yake moving. Cycle ɗin waje ɗaya yake moving. So ka yanzu abin da nake so ka duba, ka je ka duba misali minista na abin nan na communication.
Na'am, na sadarwa.
Na sadarwa, matashi ne ai. Ka je ka ga cycle ɗinsa, matasa nawa ya tattaro, ya zo da su, ya ƙara ya bunƙasa su, ya tura su a cikin harkan domin ya yi empowering ɗinsu su tashi. Ka duba ka gani, sai ka ga babu kowa. In ka koma ka duba wani ɓangare, maybe wani gwamna ne matashi, sai ka duba ɓangarensa, matasa nawa ne ya zo ya empowering, yake nursing ɗinsu, yake guiding ɗinsu, su ma su tashi su zama wani abu gobe. Sai ka ga babu.
Kwarai da gaske.
Sai in koma ga littafin Babangida, lokacin da Babangida ya launch littafinsa da ya wuce, watan da ya wuce. A lokacin wajen launchawan akwai waɗansu da suka zo suna cewa Babangida ya yi su. Mutanen kudu, Babangida ya yi su. Ana ta surutu, wasu 'yan kudun na surutu, ya za su yi su ce haka? Dole su ce Babangida ya gina mutane. Ya gina mutane kamar lokacin da Obasanjo ya zo ya ce sai kafin ya gama mulki sai ya tabbatar da ya gina billionaires kaza a Najeriya. Ya yi achieving ɗin ko bai yi ba? Ya yi. A lokacin ne su Adenuga suka taso, su da Aliko Dangote suka bunƙasa, su waye waye suka tashi. Ya gina wanda har yanzu Aliko Dangote is a product of
IBB.
Abin nan dai. Obasanjo.
Obasanjo, I mean.
Obasanjo yana daga cikin wanda ya ƙara empowering ɗin Aliko ya zama abin da ya zama.
Ya haɓaka.
So it's a proud to him. Har gobe ya juya ga the richest person in Africa, sanadiyansa ne ya zama.
Product
So ka gani.
To, A lalle dai kam za mu iya cewa.
To matasa muna da aiki gaba, muna dole ne mu tafarga, mu san abin da muke so mu yi. Mu so kanmu, mu kyautata wa kanmu, mu so kanmu, mu ci gaban kanmu da kanmu sosai, mu tashi mu yi abin da ya kamata.
To wannan haka yake. Masu kallon mu, kiraye-kiran ku yana ta shigowa yana katsewa saboda matsala ne na rashin kyawun sadarwa. Ta da fatan za a gafarce mu, ba daga wajen mu ba ne. Ga dai lambar wayan aka kwanta talabijin ɗin ko kuna iya turo mana saƙonni ko kuma dai ku kira mu kai tsaye domin shigowa cikin shirin, ku ba ta ku gudumar dangane da abubuwan da muke tattaunawa. Kada ku manta za ku iya zuwa ku ɗauki nauyin shirye-shirye, kiran sallah, karatun Qur'ani, askar, tafsirar Qur'ani mai girma a cikin wannan wata domin samun lada da dai makamantansu. To ga kiranmu na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Barka ka dai, mai magana Alhaji Hamza daga Karo.
To ina gudumar ka a cikin shirin?
To kai tsaye yanzu dai na buɗe TV na ɗan tsinci maudu'in da kuke yi bisa ga shugabanni da suke jagorancin mu, a inda na tsinci abun kenan. Kamar yadda na fahimci abun. To mu sani dai shugabanninmu na arewa ba kishin mu suke yi na al'ummarmu ba.
To me yasa ka faɗi haka?
Shugabanninmu idan suka tashi, su daga su sai 'ya'yansu suka sani. Na ɗaya kenan. Mu kuma yanzu matasa da ake tasowa yanzu, riƙon amana ya yi ƙaranci a rayuwa. Za ka ga matasa sun taso, an haɗa kai, an yi ƙungiya mai ƙarfin da ake so a kai ma cin wani nasara da ake buƙata na wanda kowa da kowa zai samu wannan nasara. Abdul Fatah, abin da zai baka mamaki, daga cikin wayannan matasan in ana so a lalata, za a nemi shugabannin wayannan matasan ne. Duk inda aka kira su aka ba su kuɗi, daga nan za su fara wargaza abun. Sai kaga abun ya ƙi ci gaba, ya ƙi ci baya.
Son zuciyan ke.
Wanda idan muka kalli gefen kudu, idan ka ga shugabanninsu da youth ɗinsu yadda suke al'amuransu, wallahi tallahi ba irin namu ba ne. Kuma wallahi abin da zai baka mamaki, ya al'ummanmu suna karatu daidai inda ya kamata, ba za ka ce ba su san abin da suke yi ba, amma son zuciya irin namu, ƙiyayya na yadda za a yi a taimaki al'umma, 'yan baya su taso su zo su mori abun da aka cimma, kamar yadda su Sardauna suka yi mana. Kaga sun kau da kai a wani abu ne, su Sardauna suka jajirce, 'yan baya suka zo suka mora. To ba fa irin waɗannan shugabannin muke da su a yanzu a Najeriya ba. Idan ka kalli irin al'amura, za ka ga Bahaushe, ranka ya daɗe, an ba shi kujera mai girma, ya riƙe ministry. Idan ka je ministirin nan, waɗanda ake kuntata musu su ne za ka gan su Hausawa. Za ka ga wani jinsi, wani kabila an ba shi rukon wani kujera na wani ministry. Idan ka je ministirin nan, za ka ga 'yan uwan shi yake jawowa, yake koran wasu waɗanda ba nashi ba. Ni a rayuwa, Abdul Fatah, ban ga wanda yake ma 'yan uwansa kiyayya a zuciyar shi irin ɗan arewa ba. Ban san wannan dalilin ba. Ga mu, mu ne muka riƙe musulunci, mu ne muke bin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu ya kamata a yi koyi da mu, Abdul Fatah. Amma abun na bani mamaki, wallahi tallahi, irin shugabanni namu da suke jagorancin mu. Gashi ana mutuwa, ba wai ba a mutuwa ba, Abdul Fatah, amma kamar ba a mutuwa, kamar ba su yadda da Allah ba. Mutum ɗaya za ka ji ya saci tiriliyan wanda ba zai iya amfani da shi a rayuwa shi kadai ba, amma dan mugunta ya ɗibi wannan kuɗin. Abdul Fatah, an yi nasihan nan, Abdul Fatah, an yi maganganu da yawa, malamai sun yi wa'azi yadda ka san ba a yi, Abdul Fatah.
Sai da Allah ya sauke.
Allah Ubangiji kawai zai mana gyara. Ubangiji Allah ya tashe ku lafiya.
Amin.
Bako kuma Allah ya koma da shi gidan shi lafiya.
Amin ya Allah. To muna godiya ƙwarai da gaske.
A huta lafiya.
A honorable, masu kiraye kiraye suna ta shigowa, kirayen suna ta samun matsala. A ban sani ba ko a ƙarshe akwai abin da zaka, saƙon da zaka isar ma al'umma, musamman a abin da ya shafi shawarwari da dai makamantansu.
To, al'umman mu na ƙasa baki ɗaya, wannan wata mai albarka ne, watan Ramadana, wanda duk abin da ka roƙi Allah da shi, kai tawassali da shi. To.
To insha Allah Allah zai biya mana.
Ƙwarai da gaske.
Mu jajirce, mu duƙufa wajen roƙon Allah ya zaunar mana da ƙasanmu lafiya, ya kawo mana ci gaba a ƙasa da haɗin kai, ya kuma kawo mana shugabanni nagari masu kishinmu, masu sonmu, masu son ci gabanmu, ba masu son ci gaban kansu ba, ba masu kishin kansu da kansu ba. Abin da zan gaya wa al'umma kenan, babu abin da ya fi addu'a da jajircewa. Ka jajirce, ka yi addu'a, ka kuma nuna wa Allah irin zaluncin da ake yi maka. Kuma shi kuma Allah zai ɗaukan maka fansa a kai.
Ƙwarai da gaske.
So abin da nake roƙon al'ummar Najeriya da shi kenan.
To muna godiya masu kallon mu duka duka a nan muka ƙarshen shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan na shirya na kuma gabatar, sai bakon na ɗauka mu tare da shi, Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin dan siyasa ne mai shiri da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma masani akan tattalin arziki, sai mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, sai abokan aiki da suka taya shirin ya zo mana, tare da fatan za mu kwana lafiya, mu sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimake mu.
Amin. Wa alaikum salam.